Ba wanda zai taimaka musu ya raba su da wannan.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Annabi Nuhu ya ce, ya Allah Ubangiji na, yanzu kan abin da zan roƙe ka, ka halakar da su ko mai gida ɗaya ma karkare ne, ka halakar da su ko mai gida ɗaya karkare ne.
لا تذر على الأرض.
La tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Kar ka bar ko gida ko mai gida ɗaya a bayan ƙasa, duk ka halakar da su. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka, ba su da amfanin rayuwa.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Allah, ko ka bar su ba su da wani amfani. In tazarhum, in ka bar su a duniya, yudillu ibadaka, za su ɓadda bayinka masu zuwa. Kowane sabon mutum ya iso, sai wannan mutum ya koya masa kafirci, su yi ta ɓadda mutane. In sun rayu, in ka bar su da rai, ba su da wani amfani ban da ɓadda bayinka. Wala yalidu illa fajiran kafara. Kuma ba wani abin kirki za su haifa ba sai dai irin su. La talidul hayyatu illa al hayyatu. Maciji ba ya aihuwar komai sai maciji dan uwansa. La tazidu zalimina illa tabara. Ya Ubangiji, ka halakar da su gaba ɗaya, kar ka rage ko guda ɗaya, ba su da amfani. In ka bar su ma za su bar da bayinka ne, ba za su haifi abin kirki ba sai kafirai irin su.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ربي, ya Allah Ubangiji na, اغفر لي, ka yi mini gafara, in ji annabi Nuhu. Kowane annabi daga cikin annabawa abin da yake nema kenan, istighfari, neman gafaran Allah. Rabbi ighfir li, Allah ka yi min gafara, wa liwalidayya, da uwata da ubana ka yi musu gafara, in ji annabi Nuhu. Wa liman dakhala baiti, da wanda duk ya shigo ɗaki na, ko a gida, ko a ƙofar gida, ko a cikin jirgi na, duk wanda ya shigo shi ma kai masa gafara. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Ka gafarta wa mu'minai maza dukkan su gaba ɗaya har tashi kiyama kenan. Wal mu'minati, da mu'minai mata har tashi kiyama kenan. Wala tazidi zalimin, kar ƙara waɗannan kafirai komai, illa tabara, sai halaka.
سورة الجن مكية وهي 28 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
سورة الجن مكية وهي 28 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura ita ce ake kira suratul jinni, sura aljannu. Makiyatu, annabi yana Makka aka saukar da ita. Waya tana da ayoyi 28. Tana farawa da haka: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Nan masu tafsiri sun tafi matafiya iri biyu. Wasu sun ce lokacin da annabi ya taso daga Ɗa'if, inda kafirai suka yi ta jifa, da ya dawo ya fito Wadi Nakhla, a nan yana sallan asubahi, aljannu suka zo suka ji Alƙur'ani suka musulunta. Wani suka ce a daren da ake kira da daren aljannu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai da dare, wa an aike ni wajen aljannu, wa zai taso mu je? Ya faɗa sau biyu, sau uku, sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce gani, ce to sai ya bi shi.
Da suka je sai ya shata masa wani wuri kamar ɗaki, shiga cikin nan, amma kar ka yadda ka fita, in ka fita daga wannan zane to ba za ka sake samun gani na ba sai ranar tashin kiyama. To yi kenan da ya ce ina zaune sai na ga abubuwa suna ta sauka, abubuwa suna ta sauka, suna ta sauka, sai harguwa, suna ta sauka, sai harguwa, suka sauka da yawa. Shi kenan annabi ya musu wa'azi, ya musu wa'azi har zuwa asuba da safe. Annabi ya taso ya zo ya same ni, ya ce, ka ga abin da ya faru? Ce na gani. Ya ce, ka fita cikin zanen na? Ce a ban fita ba, amma kaɗan da na fita, lokacin da ke jin hargowa ɗin nan ina jin tsoro kada wani abu ya same ka, kamar zan fita sai tuna ka ce kar na fita, ya sa ban fita ba. Ya ce da ka fita ba za ka sake gani na ba. Saboda haka wannan waƙiya ta zama iri biyu, waƙiyar Wadi Nakhla da waƙiyar Lailatul Jinn. To kowanne dai shine Allah yake gaya masa, uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Waɗansu daga jama'an aljannu sun tsaya sun saurari karatun Alƙur'ani, an ce yana karatun Ar-Rahman, suka saurare shi yana karatu, wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin. Daga nan da suka saurari karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka koma wajen jama'arsu suka ce, kai, amma mun ji wani karatu na ban mamaki mai shiryar da mutane zuwa ga hanyar shirya. Mun ji karatu, amma hadaru qalu ansitu, kowa ya shiru mu ji karatu. Falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya, da aka gama karatu, wallaw ila ma sai suka koma wajen jama'arsu suna wa'azi, kowanne ya zama mai wa'azi a cikin jama'arsa. Domin su aljannu ba su da annabawa, annabin mutane shi ne annabinsu. Za su zo su saurari abin da annabi zai faɗa, shi kuma su je su wakilci annabin cikin jama'a su na aljanu su yi wa'azi a maimakon shi annabin da suka yi nasa. Shi ne wannan qalu sami'na qur'anan ajaban, haƙiƙa mun ji karatu na Alƙur'ani mai ban mamaki.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Haƙiƙa mun ji karatu mai ban mamaki. Yahdi yana shiryarwa ila rushdi fa amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Wa lan nushrika, har abada ba za mu haɗa wa Allah Ubangijinmu ahadan wani ba, shi kaɗai za mu bauta, kamar yadda wannan karatu ya gaya mana. Alhamdulillah. Allah ya mana gafara. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah.
Ya ce mutum ya auri ahlul kitab, mace ahlul kitab ya aure ta, suna tare, shi ya riga ta rasuwa ko ta riga shi rasuwa. Mutum ne ya auri.
Ai ka faɗa.
Na'am. Suna tare.
Ka ce Musulmi ne ya auri mace Kirista.
Yawwa, shi ya riga ta rasuwa ko ta riga shi rasuwa.
To.
Yana tambaya wurin gado ya za a yi.
A ai kafiri da musulmi ba gado tsakaninsu. Auren ne ke tsakaninsu, da ɗaya mutu ma aure ya ƙare, ba wani gado tsakaninsu.
Sai na biyu yana cewa mutum ne da matar shi sai suka rabu, yana da yara da ita, sai ya auro wata daban. Da ya kuma zo kuma wanda sai ta haihu, amma sai yana nuna bambanci tsakanin yaran wanda ba ta nan da wanda suke nan, shi na yake so ya samu bayani mai shi.
Ai an hana mutum ya bambanta tsakanin yaransa, an hana ka bambanta tsakanin yaran. Ittaqullaha wa adilu baina auladikum. Wato akwai wani sahabi da ya bai wa ɗansa gida, sai ya gaya wa matarsa, na bai wa wani gida. Sai matar ta ce, to ka je ka shaida wa annabi tukuna, ka je ka shaida wa annabi tukuna. Ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na bai wa ne gida.
Yace shi kaɗai ya ɗanka ko akwai waɗansu? Ce akwai sauran ma duka ba su gida ɗin? A ce a'a, shi kaɗai kai. To wannan ka je ka nemi wani ya maka shaida, ni ba na yin shaidan zalunci, ba na yin shaidan ƙarya. Ka je ka nemi wani ya maka shaida. Ba ku ji tsoro, ku riga daidaita 'ya'yanku, ku ji tsoron Allah, ku riga daidaita 'ya'yanku, ba yin haka.
Mai tambaya na uku na cewa akwai laifi mutum ya san wani makiyin shi ne dai magana da shi?
Idan ka san wani makiyinka ne, ba kai ne za ka fara daina magana da shi ba. Shi da ka ce masa makiyinka ɗin, ka bari sai ya daina magana da kai, sannan kai kuma in baka kyauta ba ka daina magana da shi. Amma ko da ya yi maka magana ka amsa, kar ka fasa ka ce tun da makiyi ne da gangan yake ba zan amsa masa ba. Kuna yin wannan gaba, duk wanda ya fara kama hannun ɗan uwansa ma daga yafe ne, to shine mutumin kirki a cikin ku. Ba a so mutane su yi gaba su daina magana da juna ya wuce kwana 3.
Wani bawan Allah ya kawo ₦1,000, ina son shi masa addu'a kan bukatocinsa.
Allah biya bukatun mu gaba ɗaya da mu da shi.
Sai addu'a.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
آمين. فاتحة صلاة الفاتح.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله.
آمين.
Allah ya ji iyayenmu.
Amin.
Iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah ya saka shi wani da alheri.
آمين.
Lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana jama'ar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu.
Amin, Shehu.
Allah ya zauna lafiya. Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya ɗauka musulmi, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya kiyaye ƙarya.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Za mu sallar da shi na Muhammad.
آمين.
هادي إلى صراطك المستقيم. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله رب العالمين.
فاتحة.
Sura ta 72, za mu tashi akan aya ta 3. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi na Sayyidi Aliyu dan Maulanmu Shehu Ibrahim Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Shehu Islam a Shehu Ibrahim Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Aljannu suka ci gaba da yin magana yadda aka hakaito mana. Farkon sura tana ce, ƙul ya Rasulullah, ka gaya wa duniya, uhi ilayya, an mini wahayi, annahu, yadda shani yake, istama'a nafarun min aljinni, waɗansu jama'a cikin aljannu sun saurari karatuna. A istama'a nafarun min aljinni qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Da suka ji karatu suka je, lalle mun ji karatu mai ban mamaki.
Unzila min ba'di Musa, wanda aka saukar da shi bayan Annabi Musa, yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Abinda hadisai suka tattara, annabi ya sadu da aljanu sau takwas. Ɗaya hadisin Abdullahi bin Mas'udin shine ya fi shahara, da kuma na Wadi Nakhla yana dawowa daga Ta'if, shi ma shahararren hadisi ne na annabi ya sadu da aljannu, ya yi musu wa'azi, sun musulunta, sun koma wajen jama'a su zuma suna ta wa'azi. Wa innahu, suna cewa, jaddu rabbina, ɗaukakan Ubangijinmu, ta'ala ya ɗauka, mattakaza sahibatan, bai riƙi mace, wala waladan ko ɗa ba. Allah ba shi da mata, ba shi da ɗa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
وإنه كان سفيهنا على الله يقول سفيهنا على الله شططا.
Wa innahu kana yaqulu safihuna ala Allah sharada. Amma a cikin mu akwai wawaye daga cikin mu, ya ƙulu suna faɗin shararan magana nesa da gaskiya, magana da ba ta da ko kusa da gaskiya suna faɗa game da halaran Allah.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Wa inna zananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba. Mu da a zatonmu ko mutum ko aljanni ya dage ya yi wa Allah ƙarya, ya dangana wa Allah ƙarya, ya yi ƙarya ya dangana wa Allah, muna tsammanin ba zai yiwu ba, amma ga shi su wawayenmu sun yi haka.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Wa innahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni wa zaduhum rahaqa. Wa innahu, yadda lamarin yake, kana rijalun min al-insi, akwai wasu mazaje daga cikin mutane, ya'uduna suna fakewa, wato suna neman taimako da fakewa, min aljinni daga aljannu, a fazaduhum, sai mutane suka ƙara wa aljannun rahaƙan girman kai, suna ce shikenan ai mun zama shugabannin aljannu yan uwanmu, gashi mun zama shugabannin mutane ma, in sun zo sai sun nemi abu a wurinmu. Zamanin da idan Balarabe ya je ya sauka a wani kwari, sai ya ce a'udhu, yakan ce a'udhu bi sahibi hazal wadi min sufaha'ihi. Allah, ina neman mai wannan babban shugaban aljannu na wannan wuri, ina neman ka taimake ni, ka kiyaye ni sharrin wawayenka. To sai aljannu su ji daɗi, an karrama su, an girmama su, har an fake da su ana neman su yi taimako. Fazaduhum, sai suka ƙara wa aljannun rahaƙan girman kai.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Wa innahum zannu kama zanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Wa innahum, su wawaye cikin aljannu, zannu su ma sun yi zato, kama zanantum, kamar yadda kafiran Makka suka zata cewa an lan yab'atha Allahu ahadan, ba za a tashi ba, in an mutu Allah ba zai tada mutane ba. Su ma wawayen aljannun suna cikin wannan aƙida, kamun su ji Ƙur'ani da aka karanta musu ya hana musu waɗannan. Dama su haka suke, kamar mushrikan Makkan suna ce ba za a yi tashin kiyama ba.
وإنهم
Wajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba. Wa inna mu lamasna samaa, mun je mun shafi sama, fa wajadnaha, sai muka same ta, muliyat, an cika ta da harasan, masu gadi, mala'iku masu gadinta, wa shuhuban, da kuma tartsatsin wuta wanda yake kona aljanu. Zamanin da kamun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, aljannun sukan hau juna ne, ga su da tsawo, ga su kuma suna hawan juna, su yi ta hawan juna, su yi ta hawan juna, har su kai inda za su ji labarin mala'iku. Yanzu sun ji labarin mala'iku suna faɗin abubuwan da za a yi gaba, to sai su ɗauko labarin, sai su gaya wa junansu, su sauko da shi ƙasa, su gaya wa bokaye, su haɗa magana ɗaya da ƙarya da yawa. Gaskiya guda ɗaya da suka samo wajen mala'iku, su haɗa da ƙarya da yawa, su gaya wa bokaye, bokaye su gaya wa mutane, mutane su yi tsammanin bokaye sun san gaibu. To da lokacin da aka aiko Annabi Isa, sai aka rufe sama uku, aka bar sama huɗu. Sama uku ba aljanin da yake hayewa sama, daga sama ta huɗu shi kenan. Amma lokacin da za a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai aka rushe su gaba ɗaya, ko sama ta farko ba sa zuwa, an rushe su, ba sa zuwa sama ɗin. Sai suka ce, wa inna lamasna samaa wa wajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naqudu minha maq'ida lis-sam'.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wa inna kunna naqudu minha, da hawa muke yi sama, mu samu wuraren zama a sama mu zauna muna satan maganganun mala'iku. Amma yanzu ba dama, duk wanda ya zauna neman jin labari kamar da, yajid lahu shihaban, zai gamu da tartsatsin wuta a rasadan wanda yake jiransa. Wato taurarin suna farfeso musu da tartsatsi ne na wuta suke feso wa aljanu, ba wai taurarin ne suke fasowa su faɗi akan aljanu ba, tartsatsin wutan taurarin ne ke faɗowa ya ƙona aljanu. To ya ce, suka ce yanzu kan babu dama, tun da aka yi babban abun nan. Akwai lokacin da suka hau na farko, suka ji ba zai, suka tarar baya yiwuwa, baya yiwuwa. Sai suka koma suka gaya wa ubansu Shaiɗan, wani abu da ya faru a duniyan nan, an hana mana hawan sama, ba mu da ikon hawa sama, yanzu kowa ya hau za a jefe shi da wuta a kashe shi, ko masu gadin wurin za su kashe mutum. Sai me ya faru, me ko ya faru? Sai a tambaya. Shaiɗan ya ce musu, ku yi ta bugawa, ku yi gabar, ku yi yamma, ku yi kudu, ku yi arewa, ku samu mana labarin da ya faru. Har aka yi haka. To shi kenan sai masu tafiya sai suka tadda Annabi na karatun Ar-Rahman, sai suka tsaya suka saurara, suka saurara, sai suka musulunta, ana kira su jinnun nasibin. Suka je suka gaya wa Iblis, Iblis ya ce, to wannan abin da kuka jin nan shine ya kawo dalilin ba a hawa sama, shine ya kawo mana wannan dalilin hana hawa sama din. Zuwan Annabi Isa an raba su da hawa na huɗu, an raba su da hawa na uku, saura na huɗu. Zuwan Annabi Muhammadu aka raba su da hawa gabaki ɗaya, ba dama yanzu aljanun su hau istiraqus sam'i. To saboda za a kawo wahayi ne daga Allah, daga sama, tun da Lauhul Mahfuz na sama ne, daga sama a share tsakanin sama da ƙasa, ba shaidanin da zai bi wurin ma balle ya hargitsa labarin wahayi da za a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Wannan abu da ya faru na hana hawa sama ɗin nan, Da kuma abubuwan da muka ji ana karanta wannan ba mu sani ba. Shin alheri Allah yake nufi da mutanen ƙasar duniya a koko a wa inna la nadri a sharru nurida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan? Shin sharri ake nufi da duniyan ne aka hana hawa sama, ko kuwa wata shari'a ce ake nufi da mutanen duniya shi yasa aka hana sama din, aka hana hawa sama din?
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wa inna minna salihuna wa minna duna zalik kunna dara'iqa qidada. Wa inna mu aljannu minna salihuna, akwai mutanen kirki a cikin mu, wa minna duna zalik, akwai waɗansu ma wanda ba haka ba. Kunna dara'iqa, mun zama hanyoyi ƙidadan, tsagi tsagi, hanyoyi tsagi tsagi, wannan hanya, wannan hanya. Yadda muke da ɗariƙoƙi, su ma aljannu haka suke da shi, da hanyoyi haka mazhaba. Suna da sunni, suna da shi'i, suna da sufaye, suna da wahabiyawa, su aljannuwa. To saboda haka ko a cikin sufaye namu na 'yan ɗariƙar Tijaniya muna da aljannu da suke mutane mu suke magana da su, suna ba mu labarin su. Yanzu muna da muƙaddamin aljani ya kai miliyan 1. Muna da muridan aljanu wanda ake zuwa taro da su, amma yadda yake yadda ba a ganin su, to ba a ganin su dai. Amma muna da masu yin magana da su wanda suke ba mu labarin abin da suke ciki, su aiko su gaya mana, mu ko mu aika mu tambaya su gaya mana. Muna da muridai sun kai miliyan 30 na aljanu, kuma kullum karuwa suke yi ta hannun waɗannan muƙaddamai nasu da muka ƙaddama wajen su suke karɓar ɗariƙu su aljanu. Kuma su aljanu ba su da annabawa, annabin mutane shine annabinsu, amma suna da sahabbai, suna da waliyai, suna da sahabbai. Duk aljanin da yana da imani ya ga annabi, to shi ma ya zama sahabi. Suna da waliyai kuma, amma manyan waliyai ne ba su da shi. Wato suna da waliyai a kowane matsayi, amma waliyansu ba sa kaiwa nujaba'u, ba sa kaiwa autadu, ba sa kaiwa abdalu, amma suna da waliyai masu matsayi manya-manya, sai dai wa'annan ba sa kaiwa aqdabu ko abdalu ko autadu a cikin walittakansu. Amma kuma ba sa yi, suna da ma'arifa, ma'arifansu ba ta yin ƙarfi kamar ta ɗan adam, don ɗan adam shi yana da itidali, wato da ƙasan jikinsa da ruwan jikinsa da wutan jikinsa da ruwan jikinsa da ƙasar jikinsa da wutan jikinsa duk daidai suke, su huɗu, su anasir guda huɗu. Amma su aljanu wato da iska da wuta sun fi rinjaye a jikinsu, saboda haka ne ba sa samun ma'arifa yadda za ta kai ta ɗan adam. Wa inna minna salihuna minna duna zalik kunna tsara'ika gidada.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Wa inna zananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Wa inna muna mu dai zananna mun zaci an lan nu'jiza Allah, ba za mu gagari Allah ba. In mun sami Allah, ina za mu shiga mu gagari Allah? Walan nu'jizahu haraba, ba za mu gagari Allah mu gudu mu tsere wa Allah ba, duk inda muka je muna hannun Allah ne. Saboda haka babu hanyar tsira sai dai a yi imani a musulunta kawai, amma in ba haka ba, ba mu da iko mu gudu mu tsere wa Allah.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به
Lamma sami'na al-huda amanna bi wa man yu'min bi rabbih fala yakhafu baksan wala rahaqa. Wa inna mu da in ji aljannu lamma sami'na al-huda, yayin da muka ji shiriya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake karanta mana Alqur'ani yana mana wa'azi, da muka ji wannan shiriya, amanna bihi, mun riga mun yi imani da shiriyan da Annabi Muhammad ya zo da shi. Wa man yu'min bi rabbih, duk wanda ya yi imani da Allah ubangijinsa, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, wala ya khafu baksan, kar ya ji tsoron za a rage masa ladansa a lahira, wala rahaƙan, ko kuma za a yawaita masa zunubinsa.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Wa inna minna almuslimuna wa minna alqasidun wa man aslama fa ulaika taharraw rashada. Wa inna mu minna almuslimuna, yadda muka ce a cikinmu akwai salihai, akwai waɗanda ba haka ba, a cikinmu akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba. Wa inna minnal muslimuna wa minnal qasiduna, akwai kuma wanda suka zalunci kansu suka zaɓi kafirci. Wa inna minnal muslimuna minnal qasidun faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Duk wanda yayi imani, ya yarda da addini, yayi imani, faman aslama fa ulaika, wa'annan wanda suka musulunta, taharrau sun kirdadi rashadan, sun samu shiriya.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Amma alqasiduna fa kanu li jahannama hataba. Wa amma alqasiduna, amma waɗanda ba su musulunta ba suka zama kafirai, kanu sun zama haɗaban, itacen hurawa, li jahannama, ga wutan jahannama. Domin dama abinda jahannama take huruwa da shi nasu wal hijara, da kafirai da duwatsu, abinda ake hura ta da shi kenan. To wannan kafiran sun zama itacen hurawan jahannama.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wa allau istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqan. Amma kuma in dai suka daidaita ala tariqati, akan hanyar Allah, bayan sun musulunta sun daidaita akan hanya, akan ɗariƙa hanyar Allah, la asqaynahum, wallahi za mu shayar da su ma'an, ruwan, gadakan, mai yawa.
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Linaftinahum fi wa man yurid an zikri rabbi nasluku azaban sa'ada. Za mu yi haka ne don mu jarrabe su, mu jarrabe su, ba su ruwa ishe su, ruwan sama, ruwan ƙasa, ruwan sha, ruwa ishe su, domin in ruwa ya samu komai ya samu. Linaftinahum fi wa man yurid an zikri rabbi, kamar an tambaya me ɗariƙan Allah ɗin ne wanda za a tsaya a kansa, sai aka ce zikirin Allah mana. Wa man yurid, amma duk wanda ya kau da kai, ya ba da baya an zikirin rabbi, ga barin zikirin Allah ubangijinsa, nasluku, za mu shigar da shi azaban, azaba, sa'adan, mai girma ko kuma maɗaukakiya. Wato zikirin Allah dama shine ɗariƙa ɗin, wato musulunci. Kamar yadda aka tambayi a hadisin Jibrilu, menene musulunci? Ce al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tuti az-zaka wa tusuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Wannan shine musulunci. Da Annabi ya faɗa Jibrilu haka, sai Jibrilu ya ce masa sadakta, sadakta. Menene imani kuma? Ce al-imanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Sai Jibril ya ce sadakta. Sai sahabbai suka ce mun yi mamaki, mai tambaya maimakon a masa bayani ce haka ne na gamsu, haka ne na gamsu, ya ce gaskiyarka, gaskiyarka.
Menene kuma ihsan? Yace ihsan, al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Maqamul ihsani shine ka bautawa Allah kamar kana ganin sa. In lam takun tarahu, in baka ganin sa, ka tabbata innahu yaraka, shi dai yana kallon ka shi Allah. To wannan shine maqamul ihsani.
ومن عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Wa yurid an zikir rabbihi, wato zikirin Allah kuma shine ake kiransa dariƙa. A baka istighfari da adadi da lokaci, a baka salatin annabi da adadi da lokaci, a baka la ilaha illallah da adadi da lokaci. Kana yin sa, kana yin sa a cikin ɗariƙan wani waliyi, ko waliyi irin namu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ko waliyi irin na makwabtanmu Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, ko Aliyu Shazali, ko ga sunan dai ɗariƙa wajen 313. To shine ɗariƙa, wannan kayan waliyai ne. Wato ainihin masu koyar da shugabannin addini, akwai masu koyar da luga, akwai shehunan luga, abinda ake tambayar su kenan su ba da luga, so sai da luga ake larabci. Akwai waɗanda kuma abinda ake nema a wurinsu alƙur'ani, sai a koma waje alƙur'a'u saba, wato masu mazhaban ƙira'a guda bakwai ɗin nan, sai koma kansu. Duk abin da suka ce ba ƙur'ani ba ne, to ya zama wani magana daban ba ƙur'ani ba. Sannan daga su sai masu hadisi, don sai da hadisi ake yin addini, sai ƙur'ani ya haɗu da hadisi ake yin addini. Nan kuma sai a koma wajen masu muhaddisun, su Imamu Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Ibn Majah da sauran sittu sihahi, a koma musu. Sannan kuma bayan an karanta luga, an karanta balaga, an karanta Qur'ani, an karanta hadisin, to sai a nuna maka yadda ake aikata su. Su kuma su wane ne suke nunawa? Su ne su Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal da sauran mazhabobi. Su suna nuna maka ne abin da ka karanta din ga yadda za ka aikatar da shi, kamar yadda ake cewa a boko practical ne ake cewa, wato aikin bayan ka koyi karatu a nuna maka da hannunka yadda za ka yi. Su kuma aikinsu ne wannan. To bayan wannan sai kuma su ainihin waɗannan masu mazhaba sun yi kenan, sai su kuma masu ɗariƙa su zo sun fahimci annabi ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu ala hiya al qalbu. Akwai wata tsoka a cikin ɗan adam, in ta yi kyau dukkan sa yayi kyau, in ta yi muni dukkan sa yayi muni. In ba ku santa ba, ita ce zuciya, ita ce zuciya. To su kuma shehunan ɗariƙa sai a koma wajensu su ba da maganin warkar da ciwon zuciya, a cire shedan a cikin zuciya, a cire son zuciya, a cire girman kai, a cire annamimanci, a cire abubuwa masu muni masu sa ɗan adam ɗin ya ɓaci, duk a cire su, a zazzage, a zubar, a sa istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah gurbin wa'ancan miyagun da aka zubar. Su kuma aikin su kenan don su kai mutane wajen Allah. Wa alla yustaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadagan linaftinahum fi. Wa man yurid an zikri rabbih, duk wanda yake zikirin Allah ubangijinsa, nasluku za mu shigar da shi azaban wata azaba sa'adan madaukakiya.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida lillahi wa la tad'u ma'a Allahi ahada. Kaman an tambaya ne ina ne ake zikirin nan a samu hanyar ma'arifa na gyaran zuciya ɗin nan, aka ce a masallaci. Wa annal masajida, kusan dai masallatai, lillahi dukkan suna Allah. Kowane masallaci ɗakin Allah ne, kowane wuri ma a duniya wurin Allah ne, amma masallatai an gina su musamman dai domin Allah ɗin ne. Wa annal masajida lillahi wa la tad'u ma'a Allahi ahadan. Masallatai an gina su ne don Allah. Wala tad'u, kar ku bauta wa Adam wani ma Allah tare da Allah a cikin masallatai. Saboda haka an hana a shiga masallaci a ta surutun maganan duniya, maganan siyasa, maganan wasu abubuwa. A duk abin da bai shafi addini ba, ba a maganarsa a cikin masallaci. Don A bayan masallaci don maganganun duniya ba. Wata rana wani ya ci giyar abinsa da ya bata a masallaci, sai Annabi ya ce: "La raddallahu alaika, innama buniyatil masajidu lizikri was sala." Abin da kake cigiyar nan, kar Allah ya baka shi, kar Allah ya sa ka samu. Mu gina masallatai ba sai don zikiri da sallah, ba don ai mana cigiyan abun da ya bata ba. Saboda haka masallatai dama an yi su ne don zikiri da sallah, ba don cigiyar wani abu. Ko abin da yasa aka yarda a ɗaura aure a ciki, domin aure wani abu ne na cikin addini, shi yasa ake ɗaura aure a cikin masallaci, ko kuma ana saukan Ƙur'ani a masallaci. Amma duk abin da ya shafi duniya zalla an hana a yi shi a masallaci. Ko wani abu ake talle, sai dai a yi can rihaban masallaci, amma ba cikin masallaci ba.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. Kafiran Makka, yayin da bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yad'uhu, yana kira zuwa ga Allah, yana ambaton Allah. Wato nan ana nuna wa kafiran Makka ne, ga fa aljannu ma sun musulunta, sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, amma ga ku yan uwansa Laraba, mutane danginku, kun yi taurin kai, ba ku abinsa. Shi ne ake kawo wannan magana, aka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran mutane zuwa ga Allah, yana karanta musu littafin Allah, kadu ya kununa alaihi libada, sai su taru a kansa kamar za su yi cincirindo a kansa, don saboda rashin rabo. Ga aljanu kuwa na nesa ma wanda ba mutane ba sun samu rabo, sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kanu yakununa alaihi libada. Qala innama
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Qala innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Idan sun taru su kafiran suna ta kallonsa, sun taru sun cincirindo suna kallonsa, ya ce ba wani abu ne baƙo ba. Innama ad'u rabbi, iyakan Allah nake ambato, shi nake kira, nake kiran ku kuma zuwa gare shi. Wala ushriku bihi ahada, ba zan haɗa shi da kowa ba, shi Allah Ubangiji na, ba kamar yadda kuke yi kuna yin bautan dodo ba.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. Ka gaya musu ya Rasulallah, ni ban mallaka musu komai ba, darran ko cuta, wala rashadan ko shiryarwa. A'a, innama ana nazirun wa bashir. Iyakan nawa an aike ni in isar da aika. Idan na isar da aikan Allah, to na gama nawa, sauran Allah shi zai yi abin da zai yi. A wani hadisi yana ce: bu'istu da'iyan wa laysa li min hidayati shay, wa bu'isa ash-shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min ghawayati shay. Yace Allah ya aiko ni duniya ne don in zo in shiryar da mutanen duniya, amma shiryar ba ta hannuna. Allah ya turo shaiɗan ne bala'i don ya ɓadda mutane, amma batarwan ba ta hannunsa, tana hannun Allah ne. Da shiriya tana hannun Annabi ne, da ba sauran wanda zai zama kafiri. Duk sai Allah ya cusa mutane addini a zuciyarsu inda Annabi ne yake shiryarwa. To wannan Allah ne wanda ya ce fariqun fil jannati fariqun fis sa'iri, shi yake ba da musulunci ga wanda ya ga dama, ya hana shi ga wanda ya ga dama. Da shaidan shi ko an sa masa batarwa a hannunsa, da ba za a samu musulmi ko ɗaya, da sai ya ɓadda mutane duk gaba ɗaya. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa lahu libada. Qala innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada. Qul inni la amliku lakum darran wa la rashada. Qul inni
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. قل ka gaya wa duniya, inni ni lan yujirani ahadun, inda Allah Inda zan iya saba wa Allah, Allah ya ga dama zai kama ni, duk duniya ba wanda zai isa ya zo ya kare ni ya hana a kama ni. La yujirni ahadu walan ajida, ba zan samu multahadan wata mafaka, wurin fakewa, wurin tsira, in samu wani wurin tsira ba. Multahadan in samu wani wurin, ba zan samu wani wurin tsira ba. Wato da shiryarwa da batarwa duka yana hannun Allah ne, shine yake ba da shirya wanda ya ga dama, ya buɗe masa kunnen ƙirjinsa ya fahimci aika daga Allah, kuma batarwa shine yake bayarwa, ya kulle zuciyoyin mutane, ya hana musu jin magana Allah balle su shirya.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Illa balagan min Allah wa risalatihi wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Ba nawa aiki sai isarwa, illa balagan min Allah, in isar da aika daga Allah, wa risalati, isar da aikan Allah zuwa bayin Allah. Wa man yasi Allah wa rasuluhu, bayan ina isar da aikan Allah, duk wanda ya kuskura ya sabi Allah ya ƙi aikan Allah ɗin nan, wa rasuluhu, ya yi karɓan addinin da manzon Allah zo da shi ɗin nan, wa inna lahu nara jahannama, iyakan shi nar jahannama, wutar jahannama tana nan tana jiransa, khalidina fiha abada. Kuma in ya shiga ba fitowa, ya tafi kenan har abada, tun da yake da an kama shi da laifin kafirci. Wato man lafazinta mufradi ne, fa inna lahu kenan nara jahannama khalidina, ko man ma'anan man yana ɗaukan jam'i, yana ɗaukan ifradi, tasniya, khalidina fiha abada.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Kafiran Makka suna nan suna buɗe ido, suna dariya, suna wargi, har lokacin da abin da aka musu alkawari ya zo. Abin da aka musu alkawari ya zo, iri biyu ne wanda aka musu alkawari: ko kamu a Badar a halakar da su, a kama waɗansu a ɗaure. An yi musu alkawarin wannan cewa annabi Allah zai taimake shi a kansu, a kama a kashe manyansu 70, a kama manyan 70 a ɗaure, sai abin da annabi ya ce, ko kuma a'a, na ranar tashin kiyama. To duk ko hatta izara wa ma yu'aduna, in dai sun ga ɗaya daga cikin waɗannan, ga dai nasarar Allah ta zo a hannun annabi sallallahu alaihi wasallama, an kashe kafurai manyan su guda 70 na Makka a Badar, an kama 70 manyansu da suka saura an ɗaure, sai abin da annabi ya ce. Annabi ya shawarci sahabbansa, wayannan ya za mu yi da su wanda suka saura suke ɗaure ɗin nan? Annabi ce ku bani shawara. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, wayannan mutane yan uwanmu ne, danginmu ne, ba irin sharrin da ba su yi mana ba. To amma ga yau Allah ya kama mana su, ya sa su a hannunmu yadda muka yi. Ina ba da shawara a yanka musu kuɗi su biya. Wannan kuɗin za mu karɓa, zai taimake mu a sabon garinmu da jihadinmu. Shawara ta kenan. Su kuma za su haifi wanda za su musulunta. Kai kuma Umaru mai kace? Ya ce ni ko na shawara ya Rasulullahi, kowane kafiri ka danƙa shi hannun ɗan uwansa musulmi ya kashe shi, su san dai ba ruwanmu da komi sai musulunci kawai ya ɗaukaka, mu baiwa jini, mu baiwa ƙasa jini ta yi ƙamshin jinin kafurai, musulunci kawai muke so. Shi kenan annabi ya yi dariya ya ce, a Allah da iko yake, inna Allah la yulayyinu quluba aqwamin hatta tasira aliyana min al-laban, wa inna Allah la yushaddidu quluba aqwamin hatta tasira ashadda min al-hajar. Inna masaluka ya Abu Bakr, ya Aba Bakr, kamasali Ibrahim yaqulu faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa inna ghafurur rahim. Aw kamasali Isa yaqulu in tu'azzibhum fa innahu ibaduk Wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Wa inna masaluka ya Umar kamathali Nuh yaqulu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Aw kamathali Musa yaqulu rabbana idmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Annabi ya ce, Allah da iko yake, Allah yakan yi zuciyar waɗansu ta yi tafshi wane nono, yakan sa zuciyar waɗansu ta yi ƙarfi wane dutse. Ka san misalin ka kai Abubakar da kace kar a kashe a yanka fansa, misalin ka kamar misalin Annabi Ibrahim ne da ya ce kamar Annabi Ibrahim ne da ya ce faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa inna ghafurur rahim. Ya Allah Ubangiji na, duk wanda ya ji kira na ya amsa mini ya zama nawa, amma na sai ni wanda kuma bai yarda bai ƙi ni ya ƙi addini na, fa innaka Allah gafurur rahim, kai mai gafara ne mai jin ƙai ne. Ko misalin Annabi Isa da ya ce in tu'azzibhum fa innahu ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah Ubangiji, su waɗannan kafirai da suka dangana maka ɗa, da suka dangana maka shariki, in tu'azzibhum fa innahu ibaduk, in kai musu azaba ma kayanka ne, bayinka ne, wa in taghfir lahum, in kai musu gafara ma fa innaka ghafurur rahim, siwanka kenan mai yawan gafara mai yawan jin kai. Misalin ka kenan Abubakar, kaga misalin ka ya Nuhu, ya Umar, kamar misalin Annabi Nuhu ne ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Allah kar ka bar komai gida ɗaya bayan duniya, innaka in tazarhum yudillu ibadaka, ba su da wani amfani, ko ka bar su sai su ta aihuwan kafirai yan uwansu, halakar da su gaba ɗaya, ko mai gida ɗaya kan ka riƙe. Ko misalin Annabi Musa ya ce rabba nadmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab. Allah ka shafe dukiyar Bani Isra'ila da Kibdawa, ka shafe dukiyar Kibdawa da suka ƙi bi na suka bi Fir'auna. Washdud ala qulubi, Allah ka daura zuciyoyinsu, fala yu'minu, kar ma su yi imani din, hatta yarawul azaba alim, sai lokacin da suka azaba mai raɗaɗi ta zo gare su. Haka ne misalin ku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi manyan sahabbansa guda biyu, ya kamanta kowa da wani babban annabi. Shikenan sai dama shawara in ta yi, in aka yi ta, annabi yakan bi shawaran annabi, yakan bi shawaran Abubakar ne. Sai aka yanka musu fansa, suka yi ta biya, suka yi ta biya. Wanda ya iya rubutu ba a karɓar kuɗi wajensa, sai a ba shi yaran Madina guda 10 ya koya musu rubutu, shine fansansa, ba a karɓar kuɗi wurin wanda ya iya rubutu. Da aka yi so kan dattijo Abbas, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babansa, ya ce ni ba ni da kuɗi, in kana so ne in tattara duk abin da na mallaka in biya ku, in shiga Laraba in tabara, a ce ga uban manzon Allah yana bara, in haka kike so to shi a yi haka. Ya ce haba babana, lokacin da za ka fito ina tukunyar kuɗi da ka nuna wa matarka, ka ce ga tafiyar da za mu yi nan tafiyar yaƙi ne, ba mu sani ba ko mu dawo ko ba mu dawo ba. Idan mun dawo ma kin ga inda kuɗin mu yake, in ma ban dawo ba kiya samu yadda za ki kiwo ‘ya'yanki Abdullahi da Kusam da Fadl ‘ya'yanmu. Aba baba, a cikin wannan tukunya don ka ɗebi 500, menene zai ragu cikin kuɗin har da za ka yi bara? Sai ce wallahi tun da ake cewa kana magana da Allah ban taɓa yadda ba sai yau. Wannan tukunyar ba wanda ya san magananta banda ni da sai ni sai Ummul Fadli matata. Ashe kana magana da Allah ne yasa ka je wannan labari. Shikenan sai ya musulunta. Sannan kuma haka dai aka yi ta yi, aka sallame su ko kafiran da aka kashe, Annabi ya ce duk a tura su, a tura gawayensu cikin wata tsohuwar rijiya a Badar. Aka tura gawayensu a cikin tsohuwar rijiya a Badar. Sauran waɗannan ko suka je, aka je da su Madina, suka yi tafansan kansu.
قل الذي أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Ka ce musu ban sani ba abin da aka yi muku alkawarin a karibin ko zai zo a kusa, ko Allah zai sa masa lokaci mai nisa, ban sani ba. Don abin da ya shafi tashin kiyama, annabi ba sa baki a ciki, sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Qul nadri a qaribun ma tu'aduna, abin da aka yi muku alkawari da shi ne ko kusa ne zai faru, amma ya rabbi amadan, ko Ubangiji zai ja masa lokaci sai wani lokaci, ban sani ba.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin abin da yake fake, wato alimul ghaibi masanin abin da yake fake, wala yuzhiru ba zai bayyana wa ahadan wani ba ala ghaibihi, ya nuna wani gaibunsa, ba zai haka ba, illa man irtada min rasulin.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada. Illa man irtada, sai wanda yake yardadde, min rasulin, annabin Allah, manzon Allah, fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Shi ma za a sa masa mala'iku gaba da baya har ya isar da aikan Allah, min khalfi rasada. Sannan maganan gaibu da ake nanatawa, gaibu an masa hawa biyar. Akwai gaibun da ba wanda ya san shi sai Allah shi kadai, ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sanar da shi ba. Shine gaibun da ya shafi a huriyatu zati, da gaibun da ya shafi tashin kiyama, da sauran waɗansu kaɗan wanda annabi bai sani ba. Amma sauran gaibu duka annabi ya sani, Allah ya sanar da shi. Shine ayar da take cewa, ayar Ali Imrana, alimul ghaibi. Ha? وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله. Allah ba zai sanar da kowa gaibinsa ba sai wanda ya zaɓa a cikin manzanninsa. Annabi Muhammadu kenan. To shi ne masanin wannan gaibun shi kaɗai. A sauran gaibu, a sai mun koma, sai an koma. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sama da ƙasa sai Allah shi kadai. Daga shi ne ake dawowa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga nan, daga na Allah sai na Annabi Muhammadu, na Allah wanda ke zuwa cikin suratul Naml, sai na Annabi Muhammadu wanda ke zuwa cikin suratul Ali Imrana, sai na annabawa wanda ya zo a nan yanzu, alimul gaibi wala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasuli. Sai annabawa, sai manzanni, Allah ya sanar da su abin da zai gaibunsa. Daga su kuma sai gaibu na huɗu na siddiƙai. Siddiƙai su sakatarorin annabawa ne. Duk inda annabawa suka shiga za su shiga tare da su. Su dai ba annabawa ba ne, amma masu riƙe fayil na annabawa ne. Sai na Abubakar tun yana da shekara 18 ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Annabi yana da shekara 20. Suka yi zaman duniya na shekara 20 kamun Allah ya aiko Annabi. Da Allah ya aiko shi ya gaya musu, ai na yarda, aka zarce. Har yanzu nan da nake magana, Annabi da Abubakar suna ɗaki ɗaya, ba sa rabuwa. Siddiƙai kenan. To a cikin siddiƙai, shi Abubakar da muka yi maganarsa yanzu ya bai wa yarsa kwandon dabino 20, Ummul Mu'minin Aisha, bata sa an ɗauko mata ba. Ya ce mata, kin gani dabinon da na baki baki sa an ɗauko ba, in kika kuskura kika bari har na mutu ba, to ya zama gado. Ku ko magadana ma hum illa akhawaki wa ukhtaki. Ku ko magadana ku biyar ne, akwai yan uwanki maza guda biyu, akwai yan uwanki mata guda biyu. Sai ta ce, babana, na san yan uwana maza guda biyu, Na san Muhammadu ibn Abi Bakar, na san Abdurrahman, na san yar uwata Asma'u. To wace ce ta ukun tamu mu mata? Sai ce zatu batnin uraha jariya, wato tana cikin uwarta amma ina ganin mace za a haifa bayana. Tana cikin uwarta Kharija, bintu Kharija Habiba za ta haifu bayana bayan na mutu, amma mace za a haifa. Kaga wannan gaibu ya yi zurfi ainihin sai siddiƙai din ne. To daga nan sai gaibu wanda Allah yake bai kowa wanda ya ga dama in ya ga dama, shine yake zuwa cikin Ar-Rahmanu allama al-Qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Linsana aka ce, ba ce musulmi ko waliyi ko annabi ba, insana mutum kawai. A shekarun bayan na akwai wani mutum da 'yan boko suke kiransa wai the man, the man mai ake cewa? The man, eh? The man so tomorrow ko? Wai suna ga mutumin da yake ba da yake sanin abin da zai faru gobe. Duk abin da kafirin ya faɗa ya afku. Ya faɗi shekaru, shekara kaza kaza zai faru, shekara kaza kaza zai faru. Ya tabbata haka har ya mutu haka yake shi kafirin. Bature ne ba musulmi ba ne. Kuma matarka za ta je wajen likita, likita ya ce za ki haifi ɗa namiji ko za ki haifi ‘ya ta mata. Mijinta bai sani ba, ita ba ta sani ba, amma ga wani mutum nan ya san za ta haifi ‘ya ta mata ko namiji, ko abin ba zai saba ba. Ko likita ce mata za ta haifi ‘ya'ya biyu tagwaye, ta zo ta haifi tagwaye. Haka wannan yadda yake tafiya kenan. Haka waɗansu mutane Allah yakan sanar da su, suna su zo ƙasar nan suna baƙi su ce a tona nan za a samu fetur, a tona nan za a samu gas, a tona nan za a samu gold. Kai baka shiga ƙasa ba, su ba su shiga ƙasa ba, masu sun gano gas, sun gano fetur, sun gano gold, zinariya a cikin ƙasa. Akwai wanda an taɓa yin wani mutum na san shi amma yanzu ya mutu. Wato wani yana magana da lafiyarsa ba, sai ce wace magana nake ji na wani mutumin da zai mutu yau? Kuma rannan sai ya mutu. A rannan sai ya mutu. An taɓa yin wata mace a Gombe zamanin Alƙali Bello, in ana rikicin ciki ita ke nemowa. In ta zo ta dubi matar sai ce wannan matar tana da ciki wata 1 ko tana da ciki kwana 15. Ba ta da wani ma'auni ba, kuma da ta ga matar sai ta faɗi wata nawa ko wata 15 ko wata 5 ko wata 3 ko wata 2 ko kwana 15. An taɓa yin wani abu a Jos. Wani mutum yana daga cikin ra'ayin masu zagin waliyai ɗin nan. To sai yana faɗin ba wanda ya san gaibu, ba wanda ya san gaibu, ba wanda ya faɗa, sai Allah ya kama shi. Sai ya je wajen likita, da likita ya auna shi ya ce ya ba shi fitsari. Ya bai wa likita fitsarin. Sai likita ya ce ka je ka yi fitsarin ka ajiye, gobe ka kawo mini da safe. Da ya je da dare sai ya yi fitsari ya ajiye. Da ya ajiye, yarsa budurwa sai ta ɗauki fitsarin ta je ta zubar. Sai uwarta ta yi ta faɗa, wannan fitsarin babanki kika zubar, fitsarin babanki, mun kaɗe, mun kaɗe, maza maza ki ɗauko kaskon ki zo ki fitsari ki ajiye wurin da kika ɗauki wancan. Sai ta ɗauko kaskon ta yi fitsarin ta ajiye. Da safe sai mutumin ya ɗauki fitsarin yana tsammanin fitsarinsa ne. Da ya kai asibitin a Jos ɗin, sai likita ya ce masa, fitsarinka na ce ka kawo mini, ba fitsarin budurwa mai ciki wata 4 ba. Ashe ba sani ba, yansu ma tana da ciki har na wata 4. Kaga dai likita ya san gaibu kenan, ya san bambancin fitsarinsa da fitsarin yarsa, kuma ya ce ma tana da ciki wata 4. Wannan duk gaibu ne wanda Allah ke sanar da bayansa wanda ya ga dama. Irin waɗannan suna da yawa, gaibu wanda ya shafi Allah shi kadai, wanda yake zuwa cikin Suratul Naml.
Gaibu na annabi shi kadai wanda yake zuwa cikin Suratu Ali Imran, gaibu na annaba su kadai wanda yake zuwa cikin Suratul Jinni, da gaibu na kowa da kowa wanda yake zuwa a cikin Ar-Rahman.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. Allah ya yi haka ne liya'lama ilma zuhurin, a bayyane, an qad ablagu risalati rabbihim, cewa manzannin nan sun isar da aikan ubangijinsu yadda yake, ba ragewa, ba ƙarawa, ba canjawa. Wa ahata bima ladayhim, Ubangiji yana sane da abin da yake gare su duka. Wa ahsa kulla shay'in adada. Ka riga ka san Allah dai yana sane da kowane abu adadinsa, adadin ƙwayar ƙasa nawa ne, adadin ganyaye nawa ne, adadin zarra nawa ne, adadin ruwan sama ƙwaya nawa ne, ko menene Allah yana da sai da kidayarsa da adadinsa kowane abu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Akramakallah, akwai mutanen Salga daga Ghana. Mutanen Salga daga Ghana.
To.
Suna neman addu'a gare ka, akramakallah.
To, Allah biya bukatunsu. Allah biya bukatunsu. Allah raba su da abin da suke tsoro. Allah ba su abin da ke nema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil
فاتحة صلاة الفاتح.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين. Allah ya ji kanmu.
آمين.
Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya yi dukkan bala'i a Najeriya. Allah ya saukar da dukkan albarka a Najeriya. Allah ɗaukaka musulunci, Allah ɗaukaka musulmi. Allah karya kafirci, lalata kafirci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
آمين.
Wa salamun alal mursalin.
الفاتح.
Muna cikin Suratul Muzammil, za a tashi da farkon sura. Wanda zai karanta mana Alƙur'ani shi ne Sayyidi Aliyu, ɗan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehu Islam Shehu Dahiru Usman Bauchi, radiyallahu ta'ala anhu, akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Ya ayyuhal muzammil, tsakanin Allah da annabi kenan, ba zai kira shi da sunansa zalla kamar yadda yake kiran sauran annaba ‘yan uwansa ba. Sauran ‘yan uwansa annaba za ka ji Allah yana ce ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Lutu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Yahya, ya Zakariya. Kowanne Allah zai kira shi in galibin sunansa, tare da yana da darajoji na annabci da manzanci, amma duk da haka ba zai hana ya ce ya wane ba. Amma wajen Annabi Muhammadu, a'a, sai kan ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhan muzammilu, ya ayyuhan muddassiru. Ba za ka ji ya ce masa ya Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi girmama shi don ya koya mana girmama shi, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Dalilin saukar wannan sura, ita ce sura ta biyu wajen saukarwa. Suran farko dai ita ce Ikra, kamar yadda zai zo nan gaba kaɗan daga farkonta. Daga nan kuma sai farkon ya ayyuhal muzammilu ɗin, sai farkon Nun wal qalami. Su ne farkon surori da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya shekara 25 ne ya yi auren fari, ya auri Sayyida Khadija. Suna tare har lokacin da ya kai shekara 39, aka saukar masa da annabci a cikin watan Ramadana. Amma sai da ya cika shekara 40, wato bayan nan da shekara 6, aka ba shi Jibril ya zo masa da Alƙur'ani. A cikin wata shidan nan na tsakanin Ramadana da Rabiul Awwal, baya son zama cikin mutane, ya fi son ya zauna shi kadai ya ta ibadan Ubangijinsa. Sai ya je ya hau dutse, ya samu kogo a can saman dutsen, yana shiga ciki yana zama yana ibada. Idan guzurinsa ya ƙare ya komo gida ya ɗauka ya koma. Har lokacin da wata shidan nan suka ƙare, ran nan sai ga mala'ika ya zo ya kama hannunsa ya ce masa, "Iqra, kai karatu." Sai ce, "Ma ana bi ƙari, ni ba mai karatu ba ne." Gaskiya ne kuwa, ba wanda ya taɓa nuna wa Annabi yadda ake karatu ko yadda ake rubutu. Bai taɓa koyon karatu ba, bai taɓa koyon rubutu ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sake shi, ya sa ya kama shi ya ce masa, "Iqra." Ya ce, "Na ce maka ni ba mai karatu ba ne, ba na karatu." Sai ya sake sa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin fuka-fukinsa, aka yi haka da shi sau uku. A na uku zai ce masa, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra rabbukal akram, allazi allama bil qalam." To daga nan ne farkon saukan Qur'ani kenan. Abinda Annabi ya fara ji wajen Allah na saukan Qur'ani, iqra, kai karatu. To kai ma mai ji na da ni mai magana mu yi karatu. Karatu shine alhurmar ɗan adam, shine raba tsakaninsa da dabbobi. Ilimi shi ya raba tsakanin dabba da ɗan adam. Ka yi karatu yadda hannayenka guda biyu ne, akwai hannun dama, kai karatun addini saboda hannunka na dama, kai karatun duniya saboda hannunka na hagu. Lalle ne a yi karatu, a yi karatu. A wannan lokacin ne zan samu dama in yi magana akan wani abun da ake kawo wa musulmi na dasisa a arewa. Akwai Kirista Mustakuka wanda yake Sokoto, ya shirya wa mutane wai akwai wani course da za a yi wa 'ya'yan musulmi masu yawon karatu, wato mu masu almajirai kenan. Wa tara yaran za a koya musu sana'a su samu dogara da Kansu maimakon a ba su suna yawo. To wannan dasisa ce ake so a yi mana, a koya wa yaranmu tun suna ƙanana, a koya musu kin Annabi da kin Alkur'ani da rena magana Alkur'ani. To lalle mutane su mai da hankali, duk wanda aka nemi ya ba da yaronsa cikin wannan, kar ya yadda, kar ka yadda ka ba da yaronka inda za a koya masa kafirci, wato kin Annabi da kin Alkur'ani a cikin wayo. Laraba suna ce man jalasa jalasa. Laraba sun ce duk wanda ya zauna da abu to zai zama kamar abin. Kana ganin dai akan ɗauki ruwa mai sanyi, in an ji an haɗa su zama da wuta, sai ruwan ya ɗauki halin wuta, sai ruwa ne ya ƙona shi, wato tafashashen ruwa ya ƙona mutum. Wato shi ruwa baya ƙona mutum da halinsa, sai dai da halin abokin zamansa. To a yi hattara, a kula, kar a faɗa cikin tarkon waɗannan mutane masu raba mu da karatun Alkur'ani, masu raba mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani Kirista yana yawo yana nuna wa ‘yan uwansu Kiristoci, yana riƙe da Alkur'ani, sai ya ɗaga shi, kun ga wannan da wani gini da yake Saudiya, idan mu yi ƙoƙari mun raba mutane da waɗannan abu biyu ba, to ba za mu ci nasara cikin harkar mu ba. Wato a raba mutane da Alkur'ani, a raba su da Ka'aba, shine za a samu cin nasara. Daga nan ya jama'a musulmi, a yi hattara, a mai da hankali. Gwamnatin da ta wuce ta gina wa almajirai ɗakunan karatun Ƙur'ani 100, amma kuma da gwamnatin ta wuce sai ɗakunan nan suka zama babu abin da suke yi. Dalili, mu da aka gina domin mu almajirai ɗin ba a sa a hannunmu ba, su kuma masu karatun boko ba a sa hannunsu ba, don ba a gina don boko ba, don almajirai aka gina. Kuma da su masu karatun boko ba gina domin su ba, su ma masu izala ba gina domin su ba, don ba su da almajiran karatun Ƙur'ani. Mu ɗin nan domin mu aka gina wannan ɗakunan, amma yanzu an bar ɗakunan, ba abin da ake yi da su na karatu. Saboda haka muna faɗakar da gwamnati ta sa waɗannan makarantu a hannun mu almajirai ɗin, masu almajirai ɗin. Ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila. Sannan bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida. Ya dawo gida, yana tafiya sai ya ji kira, ya waiwaya bai ga kowa ba, ya dubi gaba, ya dubi baya, kudu da arewa, bai ga kowa ba. Da ya daga hannu, da ya daga idonsa sama, sai ya ga mala'ikan nan da ya ce masa ikra, yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Da ya isa gida sai yana cewa uwar gidansa, zammiluni, zammiluni, wai ku rufe ni, ku rufe ni, ku rufe ni. Wato muzammil wanda ya lulluɓu da mayafi bai riƙe ko ina da ko ina ba a jikinsa, shi ne muzammil. Ya ayyuhal muzammilu, sai Allah ya kira shi da wannan suna, ya kai wanda yake lulluɓe, qum fa anzir, qumil layla illa qalilan, qumil layla illa qalilan. Annabi aka faɗa wa wannan, aka ce ya kai wanda yake lulluɓe, qumil layla, kai qiyamul layli na dare gaba ɗaya, al-layla kullahu kenan, illa qalilan, sai dai ɗan abin da za ka rage wanda za ka huta ka yi bacci, amma ka yi ƙiyamun laili na dukkan dare. Lokacin da aka faɗi ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalilan, Annabi aka faɗawa, amma kowane mutum ma kowane dare ana gaya masa. Bayan ka kwanta, Alƙur'ani yana gaya, tashi kai nafilan dare, tashi kai nafilan dare, da kai ake yi. Da aka ce qumil laila ɗin nan lokacin bai wuce, kai ma da kai ake, kai mai lulluɓuwa. Illa qalilan, sai dai ka rage kaɗan, nisfahu, ka yi ƙiyamun laili na rabin dare, aw unqus minhu qalilan, ko ka rage a cikin rabin, aw zid alayhi, ko ka ƙara a cikin rabin, wato su ko kai rabin dare ko sulusi ko sulusani.
Aw unqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana. Kai ta karatun Qur'ani, ka jeranta karatun Qur'ani tartilan, jerantawa. Shi yasa ake karanta Qur'ani da tajwidi, ana jerantawa, ba a karanta ko haka, a yi tartili, a karanta shi kyakkyawan karatu.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ya Rasulullahi, ka shirya, da sannu za mu jefo maka, za mu jefo qawlan saqilan, wani magana mai nauyi a gare ka, shine Alqur'anin da ka so ji yanzu, ka dinga jinsa kenan, mun dinga kawo maka shi kenan. Cewa qawlan saqilan, magana mai nauyi, ai maganan Alqur'ani kenan, ba maganan mutane ba, ba maganan aljannu ba, ba maganan dukkan halitta ba, maganan Allah Ubangiji ne. Shi yasa aka ce saqilan, mai nauyi, mai nauyi wajen karanta shi, mai nauyi wajen fassara shi, mai nauyi wajen abin da yake faɗa na ku yi ko ku bari. Saboda haka lokacin da ake yi saukar da wahayi, a Ummul Aisha ta ce ko lokacin ɗari ne, idan ana yi wa Annabi wahayi, to da an gama yin wahayi, in ka dubi goshinsa za ka ga gumi ya fito a goshin nasa saboda nauyin wahayi ɗin.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna nashi'atal layli, sani farkon dare, lokacin da ake yin bacci na farko ɗin nan, wato lokacin da ya kamata a hiya ashaddu wat'an, lokacin ne da ya kamata a tattara hankali da zuciya da natsuwa duk waje ɗaya. A lokacin babu hargowar mutane, za ka yi karatu, za ka yi sallah a natse. Hiya ashaddu wat'an shi ya fi dacewa da maganan baki da ta zuciya duk ta haɗu a bauta wa Allah. Hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qilan shine kuma ya fi daidai da magana wa Allah a wannan lokaci, lokacin ganawa da Allah kenan.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Inna laka fin nahari sabhan ɗawila. Saboda da rana kana da sabhan, ninkaya, ɗawilan, mai yawa, mai yawa, domin da dare laila libasan nahara ma'ashan. To da dare lokacin da ake ruwa ɗin nan a kwanta a yi bacci, shine ya kamata a yanke baccin a bauta wa Allah, a yi ƙiyamun laili gwargwadon yadda aka iya. Da rana kuma lokacin da ake tafiya neman abinci kenan, ko zuwa ofis, ko zuwa noma, ko zuwa kiwo, ko zuwa tafiyan fatauci, shi kuma in gari ya waye sai a fita a ta ninkaya a duniya. Sabhan ɗawilan, ninkaya mai tsawo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Banda karatun Qur'anin nan, kai ta zikiri, kai ta ambaton Ubangijinka. Wa tabattal, ka yanke gabarin komai, ka yanke kai wajen Allah, ilaihi, zuwa gare shi, tabtilan, yankewa, ka yanke daga komai ka koma ga Allah. Wato kai ta zikiri har ka yanke da komai ka koma ga Allah. Ka fara tukuna da wazkur isma rabbika bukratan wa asila, ka riƙa ambaton Ubangijinka safe da yamma, shine lazimi kenan na safe da lazimi na la'asar. In an yi so nan kuwa tabattal ilaihi, lokacin da za ka samu azkaru kenan kai ta yi, ba wai safe da yamma kaɗai ba, ka yanke gabarin dukkan halitta gaba ɗaya ka koma wajen Allah shi kaɗai, shine usuli kenan. Wa tabattal ilaihi tabtila.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu.
Fattakhidhu wakila, ka yanke gabarin komai da komai na halitta, ka koma ga Allah Ubangijin mahudar rana da mafaɗar rana. La ilaha illahu, babu wani abin bautawa da gaskiya da cancanta illahu sai shi kadai. Wato rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illahu fattakhidhu wakilan, ka riƙe shi madogara, ka zubar da komai ka riƙe Allah madogara shi kadai.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Wasbir ala ma yaqulun wa hajurhum hajaran jamila. Wasbir, kai haƙuri, ala ma yaquluna, akan abin da kafiran Makka suke faɗa na maganan banza. Wani lokaci su ce maka kahirun ko majnunun ko sahirun ko sha'irun, maganganun banza dai. Kar ka damu da waɗannan irin maganganu da ake faɗa. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Duk abin da kafirai suka faɗa maka, sun faɗa wa annabawa ƴan uwanka maganganu irin waɗannan. Sai ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri, ka yi sanda aikan Allah. Fazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhidhu wakila. Wasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri akan abin da kafirai suke faɗa. Wahjurhum, ka ƙaurace musu, hajiran, ƙauracewa, jamilan, mai kyau, wato ka fita sha'aninsu, ka rabu da su, kar ka nuna musu kai mai sun faɗa ne. A'a, ƙauracewa mai kyau tsakaninka da kowa lafiya lafiya, sai lokacin isar da aika ne za ka faɗi abin da aka umarce ka ka faɗa. Wahjurhum, ka ƙaurace mu, hajiran, ƙauracewa, jamilan, mai kyau.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Wa zarni wal mukazzibina ulil na'amati wahilhum qalila. Barni da waɗannan masu ƙaryatawa, masu ƙaryata abin da ka zo da shi, barni da su. Da Allah ya ce a bar shi da mutum ko a bar shi da mutane, annabi ya ba da wuri ko to mutumin ya kaɗe ko mutane sun kaɗe, domin annabi shi ne ainihin rahama. Da Allah ya fidda shi tsakanin Allah ɗin da sauran wanda aka ce a bar shi da shi, daga ya ce wa zarni wal mukazzibina ulil na'amati wahilun qalilan, zaka ji inna ladina ankalan wa jahiman. In an ce zarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhudan wa hadda fi zumin ardi kalla innahu kana sa'uriqu sa'uran, zaka ji bala'i ya biyo. Annabi yana tsakaninka da Allah, to nan fa rahama tana nan, jalala ba za ta kona ka ba. Amma da Allah ya ce annabi ya kau, ya ba da wuri, ya bar shi da waɗannan masu ƙaryatawa ko da wannan mai ƙaryatawa, to masu ƙaryatawa sun kaɗe, mai ƙaryatawa ya kaɗe, zai gamu da azaba yanzu nan. Kulin na'amati, ma'abuta nimomi, ga su da mata, ga su da 'ya'ya, ga su da dukiyan hannu, ga su da dabbobi, duk na yi musu. Allah ce ya riga ya yi musu ni'imomi. Wa mahilum, ka saurara musu, kalilan, kaɗan. Iyakan abin da za ka saurara musu bai wuce na shekara 13 ba. Za ka ga abin da zan yi da su.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Inna ladaina ankalan wa jahiman. Ka bar ni da su, ka yi haƙuri, ka bar ni, ka ba su jinkiri ɗan kaɗan, za ka ga zan yi da su. Inna ladaina ankalan, akwai maruruwa, wato ƙarfe na ɗaure mutum, ankalan a duniya, wa jahiman, da jahannama lahira, ko kuma haɗa su duk gaba ki ɗaya wa mutum a lahira. Inna ladaina ankalan wa jahiman, za a ɗaure su a Badar, a kashe manya 70, a ɗaure manya da suka saura guda 70 a ɗaure sai sun fashi kansu, ankalan kenan in wannan ake nufi. Wa jahiman, da kuma jahannama in sun mutu, su kuma haɗa musu ma da maruruwa ɗin.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman za ghussatin wa azaban alima. Kuma muna da abincin da muka shirya musu, suna da abincin da aka shirya musu na dariya da Abubuwa na cikin jahannama, abubuwan da suke fitowa daga cikin jikunan 'yan wuta na jininsu da sirkamikinsu da rubabbun abubuwa, to su ne za a ba su ne abincinsu, da kuma inna laina ankalan wa jahima wa ta'aman za ghussatin, da wani abinci mai shakara, mai shakare su a wuya, mai kaya. Inna laina ankalan wa jahima wa ta'aman za ghussatin wa azaban alima, muna da wata azaba ma mai raɗaɗi wanda ban kware ta a nan ba.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kasiban mahila. Yaushe za su gamu da jahiman ɗin nan da da'aman za gussatin wa azaban alima? Yaushe ne? Ce yawma tarjufu al-ardu wal jibalu, ranan da ƙasa, idza zulzilat al-ardu zilzalaha, ƙasa za ta girgiza, duwatsu su kuma za a dandake su, a dandake su, a mai da su kamar ƙasa, su duwatsu. Yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kasiban, duwatsu a mai da su garin ƙasa, mahilan, marar nauyi.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Ya ku mutanen Makka a zamanin da, ya ku mutanen duniya a kowane lokaci, Allah yana gaya mana ya aiko mana da wani babban manzo. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan, shine mai muku shaida a lahira. In kun aikata mai kyau yana shaida, in kun aikata mummuna yana shaida. Shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aiki wani manzo din kamun wannan manzon, mun aiki wani babban manzo wurin wani babban kafiri da ake ce masa Fir'auna a Misra.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Fa sai fir'aunun rasula fa akhadnahu akhzan wabila. Amma Fir'auna sai ya karyata wannan manzon nasu Annabi Musa. Fa akhadnahu, sai Allah ya kama shi mugun kamu. Fa arsalna ilaykum rasul kama arsalna ila fir'auna. Fa sai fir'aunun rasula fa akhadnahu, sai muka kama Fir'auna nan akhzan wabilan, wato kamo mai ƙarfi mai girma. Wabilan kamar wabilan yake, wabilan mai ƙarfi mai girma, kamar yadda in mamako ya girma ke ce masa wabili.
وكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Wa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ya ku mutanen Makka, kafiran Makka a zamanin da, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, mun aiko muku babban manzo kamar yadda muka aiki babban manzo zuwa Fir'auna. Fir'auna sai ya saba wa manzon, ya ƙi karɓan aikan manzon Annabi Musa kenan. Me ya faru da bayan yaƙi? Kama shi muka yi, muka nitsar da shi a cikin ruwa, ya kulle a cikin wuta. To koyaushe in mu aiki manzo zuwa ga mutane, idan sun ƙi ba, kamu za mu musu mummunan kamu, mu jefa su a wuta, mu haɗa su da azaba iri-iri, abincinsu mai shakara, ruwansu tafashashe, shimfiɗansu katifun wuta, abin ruwansu abin wuta. Haka zai same ku in kun ƙi, ya ku mutanen duniya.
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. As-sama'u munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Wa kaifa tattaquna in kafartum, wai ya za ku yi ku tsere wa azabar mu in kun kafirce?
Yawman, wata rana, yaj'alul wildana shiban, wata rana mai firgitarwa, mai firgici, wanda za ta maida yara wato jirajirai saboda tsoro su zama tsofi. Kaga yaro ya fitar da wurwura yana yaro don firgitan wannan rana. As-sama'u munfatirun bi, kana wa'duhu maf'ula. Rana ce fa, wato sama da kake ganin nan za ta kekkece, ta juye ta zama wata alhuwajiya, ko ta kekkecewa ba kamar yadda take yanzu nan ba. As-sama'u munfatirun bi, wato sama za ta kekkece a wannan rana. Kana wa'aduhu maf'ulan, Allah ya yi alƙawarin yin haka. Duk wanda aka aika masa manzo ya ƙi, Allah zai saukar masa da azaba ranar da zai mutu, ko kuma in kwanansa bai ƙare ba zai gani ranar da za a yi tashin duniya. Mun fahimci kana wa'aduhu maf'ulan, alƙawarin Allah abun zartarwa ne.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Inna hadhihi, wannan sura ko waɗannan ayoyi ko waɗannan tsoratarwa, tazkira, wa'azi muke musu. Faman sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha, sai ya riki sabilan, hanyar tsira, ila rabbi, zuwa ga ubangijinsa. Lokaci bai wuce ba, matukan kana da rai. Ya kai wanda ake karanta Ƙur'ani kunnenka yana ji, amma ka ce ba za ka bar abin da kake yi ka bi Ƙur'anin Muhammadu ba, ba za ka bar abin da ya baka daraja ka koma ka shiga addinin waɗansu mutane Hausa Fulani ko addinin Larabawa ba. Ana maka wa'azi ne. Wannan addini na Ubangijin da ya halicce ka ne, wanda yake baka iska kana sha, yadda yake baka ruwa kana sha, yake baka lafiya, yake baka abin jin daɗi. To shi Allah nan da yake maka waɗannan duka shine ya aiko da wannan addini. Wannan magana da ake ce ake gaya maka, in baka yarda ba, ranar da za ka mutu za ka ga gaskiya, ga mala'iku nan da abin duka, ko kuma ranar tashin kiyama kaga duk duniya ta juye, ƙasa tana kekkecewa, duwatsu suna farfashewa, sama ta tsatsage, tana an mai da ita kamar alhowa. Duk waɗannan za a gani. Ana baka tsoro tun da a cikin lokaci ka musulunta, ka shiga addinin Allah, addinin Musulunci, ka bar abin da kake yanzu. Lokaci ya wuce a ce kana riƙon wani abu na addini ba addinin Annabi Muhammadu. Addinin Annabi Muhammadu yanzu shine abun yi tun ranar da Allah ya aike shi har kawo yanzu. Duk wanda bai canja wannan ya koma addinin Annabi Muhammadu ba, zai yi nadama. Kamar mutum ne yana da kuɗi, ana riƙe da su, sai gwamnati ce ta soke wannan kuɗi, za ta kawo waɗansu sababbi, amma ga yadda cikinsu da bayansu yake, ga yadda darajojinsu yake, za a soma aiki da su ranar kaza ga watan kaza, kuma za su ci gaba suna aiki. Wanda duk yake da wasu kuɗi ya kai banki maza maza ya canjar da su, a ba shi sababbin kuɗin. Sai ka ce kai ba ga laifin kuɗinka ba, ba za ka kai kowane banki ka canjar ba. Shikenan kana riƙe da kuɗin, kana sayarwa, kana yin hidima da su a kasuwa, kamun lokacin da za a ce an rufe banki ba, an daina karɓar canji. To ran da za a rufe banki a daina karɓar canjin kuwa shine ranar da za ka mutu. Za a ga yau kuɗinka ba sa amfani, ka zo garin da kuɗin ba sa amfani, shine lahira. Addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne addini a yanzu wanda Allah yake karɓa. Ana inna hadhihi tazkira, Allah ya ce wannan wa'azi nake muku ba. Wa man sha'a ittakhadha, wanda ya ga dama, ittakhadha, ya riƙi sabila, hanyar tsira, ila rabbi, ya tafi wajen ubangijinsa.
إن